Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci namu don ci gaba da karatu a wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Jumadal Akhir, hijira 1446, daidai da ranar 22 ga watan wato 12 miladiya shekara 2000 da shekaru 24. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa wato wannan haɗuwa ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, waɗannan manyan mutane, Allah ka saka musu da alkhairi. Ɗawainiya da suka yi da mu, Allah ka biya su da gidan aljanna. Waɗanda suka koma ga Allah, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malamanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Muna roƙon Allah shi wanda ya assasa wannan masallaci, Alhaji Jibrin Meleda, da yaran shi da suka biyo baya, yau gashi mun zo mun gama wani ci gaba na farin ciki, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ji kanshi, Allah ka rahama masa. Yaran nashi Allah ka jagorance su, Allah ka ɗora su akan daidai. Yau karatunmu ba littafin da muka saba yi ba ne za mu yi, saboda kullum idan abu ya zo to mutane abin ya fi zama a ransu idan aka tunatar da su game da abin da yake gabansu. Yanzu idan muka ce yau bari mu yi magana akan aikin haji, to kafin hajin ya zo ma kowa ya manta da shi. Ko muka ce bari mu yi jawabi akan azumi, ganin wata zai yi amfani amma bai kai inda abin ya zo dab da dabba. To yanzu abin da yake gabanmu mai hatsari ne, yana taɓa aƙida, shine maganan Christmas. Christmas nan matsala ce babba, saboda mun rayu a wata ƙasa wacce take wato muna gauraye ne. Akwai musulmi da yawan gaske, akwai wanda ba musulmi ba da yawa. Saboda haka cuɗanyanmu da su, inda ba don mu mazauna garin jihar Plateau, musamman cikin garin Jos ba, to da ba mu san ma ƙyamarsu ba, ba ma ƙyamarsu ko kaɗan ko kaɗan. Sun shige mu sosai sosai. To amma da Allah ya ga daman yana son ya raba mu, ya sa mu shiga taitayin mu, to sai suka tayar da rikici. Wannan rikicin ya sa an samu wasu irin galabobi da yawa. To amma yanzu mutane kamar suna nema su manta, su koma gidan jiya, suna nema su zamanto wasu iri. To shi kullum addini ne na gaskiya, bai buƙatan sasanci ta hanyar aƙidarsa.
Ta hanyar zaman lafiya addinin ya yarda ka zauna da kowa, ka zauna da musulmi, ka zauna da wanda ba musulmi ba, ka zauna da wanda kuke jituwa da wanda ma ba kwa jituwa, duka musulunci ya zo da wannan. Amma bai yadda ba kuma ta ɓangaren aƙida, ta ɓangaren Allah a yi sassauci. Nan babu sassauci ko kaɗan ko kaɗan. To wannan ya sa wasu malamai da ba su da tsantseni, malamai ne na yankan shakku, to amma ba su da tsantseni, idan su ma kaman ya ɗan rufe ne. In an zo ana magana akan matsala na Kirsimeti, sai ka ga sassaucinsu ya kai ya kai mutane ya baro su, ya kai ya jefa mutane ramin da ba za su iya fita ba. To shi yasa malumanmu suka yi ta wa'azi shekaru aru-aru, Allah ya saka musu da alkhairi. To amma gani ake yi maganarsu gaskiya ba ta kai ta waɗannan maluma masu zaƙin baki ba. Haka zan kira su saboda sun lulluɓe gaskiyar da ya kamata su bayyana wa mutane. In kuma ba lullubewa suka yi ba, to sun yi kuskure babba wanda ya kamata su waiwaya su duba hujjojin masu cewa magana Kirsimeti da Happy New Year magana ne babba wanda za ta iya jefa mutum a wuta, kuma in ya shiga ba zai fita daga wutan nan ba. To wannan dalili yasa yawanci idan an zo irin wannan lokaci, ba wai dan ba mu taɓa yi ba ne, wannan littafin sananne ne a wajenmu. Abin da zan karanta ɗin nan mun yi shekaru da shekaru muna karanta shi, to amma wani bai taɓa ji ba, wani kuma ya manta. Shi yasa a layin tunatarwa muke karanta shi saboda mutum ya kiyaye, domin wanda ya ji, man anzaraka faqad a'azaraka, haka Larabawa suke cewa, man anzaraka, wanda duk ya maka gargaɗi, kar ka bi hanyar can akwai barayi, kar ka bi hanyar can akwai 'yan fashi, kar ka yadda ka je, to wannan ya yanke maka uzuri. Da kuka haɗu kawai washe gari sai ka ce ai ka biyo hanyar nan, ai kaɗan ya rage ma ba karɓi ranka ba, an kwashe maka dukiya kaf. Kaga da ya ce madalla Allah shi ƙara, ina ganin bai yi laifi ba. To wannan littafin uzuri ne gare mu duka. Eh, an yanke uzurinmu. Mawallafin littafin mawallafi ne wanda mun rayu da shi, amma dai ya koma zuwa ga Allah, kuma babban malami ne wanda duk wani malami in zai yi maka magana, inda aka ce masa a Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin, watakila zai iya ɗaga masa hannu ya ce yana daga cikin manya-manyan malamai mujtahidai na wannan zamani. Mujtahidai ma'ana tsayayyu akan addini, wanda suka ba da gudunmawa mai yawa. Malami ne ɗan Saudiya, muna roƙa masa Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahama masa. To shi aka tambaya, aka ce masa hukumu tahni'atul kuffar bi idi Christmas, menene hukuncin taya murna? Ba fa ka ci kaza su ba, ba ka ci naman su ba, happy Christmas, faɗan haka me hukuncinsa? Happy New Year menene hukuncinsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ɗazu-ɗazun nan ma mun karanta shi, ya zaro harshen shi nashi na kanshi, Ya ce wa sahabinsa, ka riƙe wannan da kyau. Sai ka ga me harshe zai yi ne. To ka je ashe cewa happy Christmas to kalma ce da saura kiris ta ɗauki mai faɗanta daga musulunci ta mai da shi kafiri. To wajen aikinku arna ne, kai kana jin kunyan su baka jin kunyan Allah. Wajen aikinku manya ne, abokan hulɗarka su ne, waɗanda kake samun riba da su su ne. Kawai kafin ma su yi maka magana ka sai kati ka aika musu da shi. Yanzu ma da yake yayin waya ne, kawai ka ɗauko bishiyar ma ta Kirsimeti gaba ɗaya, ka cilla musu. To bari mu ji dai mai malam zai ci. Qala rahimahullah, Allah ya ji kan malam ya ce, tahni'atul kuffari, ta kafirai murna bi idil Kirsimes, da idin nan nasu na Kirsimet, au gairihi, ko wani waninsa shine nuya kenan, ko shi ko nuya, min ayadihim diniya, ko kuma mu ce Good Friday, ko mu ce Easter Monday, sai mene kuma? Sai Boxing Day, to Ash Wednesday. To ka gani ga sunan min ayadihim diniya, farin cikinsu na addini haramun, hukuncinsa haramun ne. Malam ya ce wannan magana fa ba magana ce tashi ba, bil ittifaq, ittifaqin malamai sun haɗa bakinsu ka taya su murna da wannan farin ciki nasu, happy Christmas haramun ne. Jama'a muna ji ko? Malam ina ka samu wannan maganan? Kama na kala zalika Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziya, da an faɗe shi su irin waɗannan malamai masu maganganu su ma shi ma suna daga masa hannu, almajiri ne na Ibn Taymiyyah. To amma fa Sheikh Ismail Idris tuntuni fa ya faɗi maganan nan, tuntuni malam yayi raga-raga da wajen nan, amma yanzu da wani za a ce masa Sheikh Ismail Idris ne ya faɗa, ce za ka ce wani malami ma, amma an ce masa Ibn al-Qayyim dole zai rahimahullah, shi ma Allah ya ji kanshi. Malam ya ce baya kwansa sai da zakara. Fi kitabihi, cikin littafinsa, sunan littafin Ahkamu Ahli Dhimma, Ahkam Ahli Dhimma, hukunce-hukuncen kafiran amana, sunan ma littafin kenan. Haisu qal, ga maganar shi, wannan magana da yanzu zamu karanta Ibn al-Qayyim ne ya faɗe ta. Yace wa amma tahani'a, amma taya su murna, happy happy kaza, bi sha'airil kuffari, da wani alamomi na addinin kafirai, al-muktassa bihi, wanda ya keɓance su. Kirsimeti ta keɓance su ce, Happy New Year ta keɓance su ce. Fa haramun bil ittifaq, yin wannan haramun ne. Mislu an yuhanni'ahum, kaman dai ka taya su murna bi ayadihim, happy Christmas, wa saumihim, ka taya su murna azumin su da suke yi. Muna taya ku murna fa kuna azumi, faɗan haka haramun ne. Fa yaqulu, kaman ka ce idun mubarak alaika, ina taya ka murnar farin cikin wannan rana a gare ka, wannan haramun ne, babu kyau. Au Wato tahanna bi hadha al-eid, ka ji daɗinka, ina taya ka murna da wannan idi naku. Wa nahwi fa hadha, kaga me faɗan wannan maganan? In salima qailuhu, idan Allah ya taimaki mai faɗan ya kuɓuta minal kufri, bai kafirta ba. In ya kuɓuta bai kafirta ba, to yayi sa'a, fa huwa minal muharramat, wannan yana daga cikin haramu. Mai faɗa fa in bai yi sa'a ba ya zama kafiri. Kana faɗa kana jin daɗi kana murna sosai, wanda mutum ya zama kafiri. A'a, mutum ya faɗa ne saboda wajen aiki ɗaya, to wannan ya yi gundume miyan haram. Gwanda wanda ya ga wani mutum yana shan giya ya ce kai malam sannu sannu sannu, Allah ya albarka. Gwanda wanda ya faɗi wannan da wanda ya faɗi wannan. Gwanda wanda ya ga wani yana zina ya ce kai ka fa burge ni, gaskiya wannan abu ya yi kyau, to gwamma shi, domin shi bai kafirta ba. Allah ka kare mu. Mala ya ce wa huwa bi manzilati, wannan yayi kama da wato mene, an tuhanni ahu bi sujudihi lis-salib, kaman ka taya shi ya je yayi sujjada ga gunki, yayi sujjada ga cross. Kaman yau Lahadi sun fito daga coci, ce kai sannun ku da yake ba, ka ibada yayi kyau, ibada yayi kyau. An zazzagi Allah, kai ka ce yayi kyau. Allah ka mana kariya. Bal ma da ce kai a bar maganan ma wanda ya sujada ga cross, zalika cewa happy new year, happy Christmas, a azamu ithman, zunubinsa ma ya fi girma inda Allah, ya wajen Allah. Wa shaddu maqatan, ya fi tsananin tsana da kyama daga Allah. Allah ya tsani mai yin wannan. Min at-taniyati bi shurbil khamri, ya fi kai wa mutum murnan yana shan giya, zunubin ya fi wannan. Wa qatalin nafs, subhanallah, ya fi wanda ya ga wani mutum ya kashe mutum ya ce kai ya yi kyau ba, sannu da aiki. Wartikabil farjil haram, ya fi ƙarfin mutumin da ya zina ka ce ka taya shi murna. Wa nahwihi. Wannan duk maganan wane ne? Ibn al-Qayyim ne fa yake faɗan wannan. Wa kathir mimma la qadara lid-dini indahu, da yawa mutanen da ba sa mutunta addini. Kun ji fa malam abin da yake faɗa. Da yawa mutanen da ba sa mutunta addini, da yawansu ya kawo fi zalika, sun hada cikin wannan. Eh, su ma ba sun ce mana hafi sallah ba. Lakum dinukum, kana ina? Lakum dinukum. Ina tabbatar dai ka san fassarar wannan. Wala yadri qubha ma fa'ala, da yawa daga sambarinmu ba san munin wannan abun ba. Yace faman hanna abdan, wanda duk ya taya wani bawa murna bi ma'asiyatin, cewa yayi sabo, aw bid'atan, duk wanda ya taya wani bawa yayi bid'a ya taya shi murna, kamar wanda suke taya masu tattaki murna, masu tafiya daga Pambeguwa zuwa Zaria a kafa, shi'a kenan, kuma masu taya su murna, ya hanya kai sannunku ba. Au kufran, ko mutumin ya taya wani kafiri murna, faqad ta'arrada li maqtillahi wa sukhtihi, wannan ya jefa kanshi gurin da Allah zai tsane shi kuma ya fushi da shi. Allah ya kare mu. Intaha kalamuhu rahimahullah.
Magana Ibn al-Qayyim nan ta ƙare. Malam ya ci gaba da maganarsa kuma wane? Sheikh Muhammad Salihu Al-Usaimin ya ce wa inna ma kanat taniyatul kuffari bi ayadihim ad-diniyya haraman. Abin da yasa taya kafirai murna na addinin su ya zama haram, wa bi hadhihi al-mathaba, yake da irin wannan matsayi na zunubi, allati zakaraha Ibn al-Qayyim, wanda Ibn al-Qayyim ya ambata, lianna fiha iqraran limahum alaihi. Wannan kaman ka je ka tabbatar da su ne. Mu fa a da cewa muke yi sallan Kiristoci, sallah ma muke ce mata. Ƙaramar sallan su Kirsimeti, babbar sallan su Nuya. Saboda tsabagen jahilci. Eh, su sallar su ƙarama da babba ba nisa, sati ɗaya ne kawai tsakaninsu. Kaga an tabbatar da cewa abin da suke yi yayi kama da wanda muke. Za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba? Allah kare mu da jahilci. Yace warida bihi lahum, kuma kana nuna kaman ka yarda da wannan abin da suke yi ne. Wa in kana huwa la yarda bi hadha al-kufr li nafsi, duk da a zuciyar mutum bai yarda da wannan kafircin ba, lakin ya harumu alal muslimi an yarda bi sha'airil kufri. Haramun ne musulmi ya yarda da duk wata alama, duk wani abu na kafirci, ba yarda ka nuna ka yarda da shi ba. Aw yuhanni bi hadha ghaira, ba yadda ka taya wani murnan wannan abun ba. Lianna Allah ta'ala la yarda bi zalika, domin Allah bai yarda da wannan ba. Jama'a, Allah ya yarda da Kirsimeti? Kama kala Allah ta'ala, in takfuru, in duk duniya za ku kafirta gaba ɗayan ku, fa inna Allah ganiyun ankum, Allah ya wadata. In duk za mu yi ittifaki mu koma kafirci, bai damu Allah ba, kuma ba zai taɓa yarda ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr, ba zai yarda bayansa sai kafirci. Saboda haka cewa wai mutane duk sun yarda suna yi, ba zai sa kuma ya zama addini a wajen Allah ba. Wa in tashkuru, amma idan kuka gode masa, kuka bautata masa, yardahu lakum, wannan kan ya yarda. Allah mun gode maka. Wa qala ta'ala, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda musulunci shine addininku. Ko yadda Christianity shine addinin Yahudanci ba, Allah musulunci kawai yadda da shi. Inna dina wa tahni'atuhum bidhalika haramun, taya su murnan Kirsimeti haramun ne, sawa'un kanu mushrikina musharikina li shaks, shin kuna tarayya da su ne fil amal amla? Mala ya ce ko a wajen aiki ko ba a wajen aiki ba, haramun. To shikenan an gama, wanda ya ga dama ya faɗa, wanda kuma zai ba Allah ya ji tsoron Allah ya kame bakinsa. Wai za hanna'una, idan suka taya mu murna bi ayadihim, ca Malam Musa ka zo, to happy Christmas, zai ka ce masa mene? Same to you ko? Eh, gazan sukan shacin mutum. Eh, to happy New Year, tunda dai ka ki bugo min waya, eh, maganan Kirsimeti, to happy New Year. Fa innana la nujibahum, kada mu ba su amsa, kai shiru. To kai tunda ka ki gaishe mu, mu bari mu gaishe ka, happy kaza, sai kai shiru.
Lianna laysat bi ayadin lana, domin ba namu ba ne. Wali annaha ayadun la yardaha Allah ta'ala, domin farin ciki ne da Allah bai yarda da shi ba. Su kansa addinin su ma na Kirista, li'annaha imma mubtadi'a fi dinihim, gaji ma Kirsimetin ma bid'a ne. Akwai Kiristoci, ina jin yan Jehova ne, su ba su yarda ma da Kirsimetin ba.
7 days.
Wai ma mashru'a, to muƙaddara ma addinin su ya yarda da shi, namu fa. Lakin nusikat bi dinil Islam, ko da addinin su ya yarda, musulunci ya soke kowanne addini. Alladhi ba'atha Allahu bihi Muhammadan, wanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi, ila jami'il khalqi, zuwa ga dukkanin halittu. Wa qala fihi, Allah da kansa ya ce, wa man yabtaghi, wanda duk ya nema, ghairal islam, ya nemi wani musulunci, dinan, a mazaunin ya zama masa addini, a gaya masa kowaye, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba. Allah ba zai karɓi wani addini ba sai wanne? Wa huwa fil akhirati min al khasirin, shi a lahira yana daga cikin masu asara. Jama'a, mun ji maganan happy happy ko? Malam kuma ya ci gaba da bayani, ya ce wa ijabatul muslimi da abatuhum, musulmi ya amsa gayyatar su, bi hadhihi munasaba, dangane da Kirsimeti, haramun. Amsa gayyatar ita ma haramun. Ka sa ko waɗanda suke ba su goron gayyata cewa to muna jira fa ranar Kirsimeti bayan sun fito daga sabis kamar ƙarfe 4, kuma akwai raɓarɓashewa. Saboda haka wani ba zai je coci ba, tunda da coci da laifi da waye, to amma zai je raɓarɓasa, zai je sha maltina ta banza, zai je ci kaji na banza, ka ci wuta balbal, sai dai in ka tuba. Allah ya kare mu. Yace lianna haza azam, malaci ai zuwa gayyata ma yafi girman zunubi, min tahaniyatihim, yafi ma ka taya su murna zunubi, lima fi zalika min musharakatihim fiha. In wancan ya ce happy ne kawai, wannan shi ya je an yi ma tare da shi. Allahu akbar. Yanzu ka duba abin da wasu ɓangaren musulmi suke yi masu suna Shi'a. Su ba ma a je gidan a ci abincin ba, cocin ma suke zuwa a gama zage-zagen Allah su yi jawabi, su duk ɗaya suke dama. A nemo digital imam shi ma. To ya zama dole a faɗi sunan shi, shi ma gidan fastocin yake zuwa. In kana ta kallon social media za ka yi ta ganin abin mamaki. Malamai fa, ka san abin rabo ne ko? Allah ka sa da rabon ma musulunci. Wa kadhalika yahrumu alal muslimina at-tashabbuh bil kuffari. Haka nan kuma haramun ne ma musulmi, haramun ne ga musulmai su yi kama da wane? Su yi kama da kafirai. Bi iqamatil hafalat bi hazihi almunasaba, su je su yi bukukuwa saboda wannan. Wani abu ya faru a ƙasar nan, wani shugaban wata jiha ne ba, Ana musabaka a jihar shi, shi ya tafi Anambra wajen abokinsa saboda zuwan sabuwar shekara. Ya bar inda ake karanta Ƙur'ani. Babba ba? Mu mun je jihar. Jihar shi ya tafi wajen abokanan shi saboda maganar Kirsimeti. Shi ne wanda ya ce, to ko da ke jahili ne, ya ce Annabi subhanahu wa ta'ala yana cewa, Annabi subhanahu. Wani kuma ya ce Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Su ne shugabanninmu ba. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani izu nawa? Su ne shugabanninmu ba. Su ne za su iya karanta Fatiha kenan. Allah ka tsare mu. Au tabadilul hadaya, musanyen kyaututtuka haramun ne. Au tawzi'il halwa, ko raba kayan zaki, rarraba muku Maltina. Kai da yake baka da kuɗin sayan Maltina, wataƙila da babanka aka zaga aka ce to ga Maltina, ina ganin kamar naushi zaka kai. Amma da yake Allah aka zaga, har ma rige-rigen ɗiba kuke. Mr. Wane, ina happy Christmas ɗinmu? Zaro kuɗi ya watso, wa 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 wa. Jeho muku katandin Maltina. In dai kana so ka tuba kar ka sha, ni ka zo zan siya ma Maltina. Ba dai 600 ba ce? Zan siya ma don girman Allah ne zan siya ma. Allah ka kare mu. Au adbaqi ta'am, ko kwanukan abinci. Amma wallahi malam, ina gaya ma wannan karatun da muke yi, wataƙila in ka shiga social media ɗin zaka ji wani ya ce in dai ba nama ba ne, in dai dan minti ne ko dan biskit ko dan cincin ko wani, wai zaka karɓa kai amfani da shi. La ilaha illallah. To kuma inda zai ce maka yayi karatu ɗin, Makan ya je ko Madinan ya je, waɗannan su ne malaman malaman malamansa. Ko a ina ya samo nashi ilimin, oho. Amma tunda ka gan shi a TV, mu baka gan mu a TV ba, ka ga nashi karatun ya fi ƙarfi kenan. Ca irin waɗannan malaman rabu da su, ga waɗanda duniya take gani. To Allah ya karɓa mana. Malam ya ce, au ta'tilul a'mal, ina masu kuma hutun aiki a ranar? Ikon Allah. Haka masu yin na ranar Lahadi, don me ba za ka yi aiki ran Lahadi ba? Gwamnati ta rufe kamfaninta, ba za ka tafi Jingir ka ci kasuwa ba? Ba za ka tafi wata kasuwar Barikin Ladi ko wani waje ka je ka ci kasuwa ba? Ba za ka zo nan kasuwar ka kasa tumatir ba? Ai ka yi aiki. Sai kawai mutum ya kashe zuciyarsa. Wani ma aikin nashi ne. Kai makanike, ka tafi wajen aiki. Ai masu abinci ne babu, ba garin rogo, ba azumi, dan ka zama ka saba wa Yahudu. Allah ka sa mu gyara. Wa nahwu zalika, da makamantan haka. Ga wani hadisi da muke ta karantawa, bara ma in ba ku manta ba, topic ɗinmu ne na muhadara da muka yi.
Man tashabbaha bi qaumin, wanda duk yayi kama da mutane sai ya tashi a cikin su. Duk wanda baya aiki ran Lahadi ko ran Asabar ya kirkiro wani aikin, to zai fito a cikin su. A to yayi kama da wa? Da Annabi Muhammadu? Ran Juma'a ma fa ba ce mu huta ba wannan. Fa iza qudiyatu salatu Allah ka samu gyara. Kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To ga wani kuma babban malam. Mun ji almajirinsa Ibn al-Qayyim, mun ji almajirin almajirinsu Al-Usaimin, to ga babban malamin kuma. Fi kitabihi, duka kowa ya san wannan littafin, Iqtida'u Siratil Mustaqim. Inda zaka bi hanya mai kakkiya, to mukalafatu ashabul jahim, dole ka saba wa yan wuta. Inda ka bi hanyar Allah, to kai ka saba wa layin yan wuta. A wannan littafin ga abin da yake cewa: mushabahatuhum, kamanni da arna. Ku dinga yin kamanni da musulmai jama'a. Fi ba'd ayadihim, a shashin bukukuwansu. Mutum kawai sai wani katon biredi, wai yayi aure. Katon biredi ya fi ni tsawo haka, 250,000. La ilaha illallah. A yanka kama da wa? Matar da zai aura ta sa tufafi. To kaji wai wedding gown sunan shi. To annabi idan ya faɗi magana sai ta tabbata. La tattabi anna sanana man kana qablakum hazawal quzzati bil quzzati hatta law dakalu juhra dabbin da dakaltumuhu. Qalu al yahudu wan nasara, qala faman? Annabi ya ce wallahi wallahi na rantse muku da Allah sai kun bi hanyar mutanen da suke gabaninku kwabo da kwabo. Da za su shiga ramin da mu sai kun shiga. Kai bakin fata na kai na wani wedding gown. Zai ga baban amarya ya sha coat, amarya ta sa kayan kiristoci. Mu da mun ga wannan dama mun san arniya ce, ko ba haka ba? Kayan ma an ci hayansa 50,000 ne. To ka ji mai arhan ma 50,000 ne. In ko siya za ka yi dama wajen miliyan za a siye shi. Wedding gown. Annabi ya ce wallahi sai kun kwaikwaye su. Sahabbai suka ce Yahuda da Nasara za mu kwaikwaya. Ya ce to su an ba su ba. Samarin mu aske kai, ba ka kwaikwaya Annabi Muhammadu? Bari ne shiru. Ya ce duk mutumin da ya kama da su a irin waɗannan bukukuwa, tujibu sururu qulubihim, ka faranta musu rai. Yanzu haka watakila ka samu shugaban ƙasa ya fito yana jawabi. Zamanin Buhari shi ma haka yake irin wannan ɗirkaniyan. To in ba ma Buhari ba, ranar sallah ba sai ka fito ka yi murna na musulunci ba, ranar na annafa ba sai ka tura profeso ba, amma shi sai ya haɗa duka, yana taya ‘yan uwansa murna. Aba mana, ko wannan da suke muslim muslim ɗin nan ba, ai sa nemi kuma shugaban ma'aikata ko shugaban wani abu ya yi jawabi a madadin gwamnatin tarayya. Aka tambaye shi ya ce ni musulmi ne. Akwai wani damuwa ne? Najeriya ba ta yarda a yi musulunci ba ne? Ba ta yarda a yi kiristanci ba? To a tura musu nasu mana. Don Allah wani in ya zama shugaba kar ya haka. Cikin ku nan watakila akwai shugaban ƙasan gobe. Ka tura musu nasu ya nasu.
To abin haushin ma watakila sarkinmu ma kaje yana sarkinmu ba, sarkinmu ɗungurungun. Kana ganin da jahilci yake yi ko da sani? Da jahilci. Malaman gindinsa kiran gaida dai fa wannan ba layin ka ba ne, kar ka yadda kai wannan, zaka fita a musulunci. To na tube ka a fadata, kar ka sake zuwa, ce tafi nono fari. A'a, za a ba mutum miliyan 1, za a ba shi miliyan 2 gum. Allah ka kare mu. Ya ce a wato da yawa zai jefa musu farin ciki bima hum alaihi min al-batil, wannan ƙaryar da suke kai a dinga ɗauka kaman gaskiya ne. Wa rubbama atma'ahum fi zalika, ha watakila ma hakan ya sa musu kwadayi fintihazul fursi, suna son su samu wata dama, wastizlalid du'afa, su raunana su walakantar da masu raunin cikinmu. Da za ke bani labari, Kiristoci suna baƙin cikin abin da musulmai suke musu, sun je sun cika musu gurin da ake raba musu kyaututtuka. Sun fito a rediyo suna nuna damuwansu, ina ruwan musulmi da zuwa karɓar kyaututtukansu. Ɗazu da yake bani labari, mutum 32 tsakanin Anambra da wani waje sun mutu garin karɓar wannan kyautar. Wataƙila ba za a rasa musulmi ƙwaya ɗaya ciki ba. Gobe ka je gidan bege ka gani. Gashi nan a tsohon yan kaji gidan bege, ka je ka ga suwaye a wajen. Malam naka shi yake ba da kai malam naka. Gafiya ta shige cikin rami tana ta tsira, ashe jelarta tana waje. Aka fito da ita, ta ce to kaga tsiya ko? Ka. Allah ya kare mu. Wallahi malam, masu rauninmu da suke walakanta da masu wadatanmu da suke walakanta kansu. Dama da an ya zo sai ya jeho muku katandin maltina, wannan ya ɗau biyu, wannan ya ɗau uku. Eh, Allah ya kare mu. Malam ya ce a ƙarshe, wa man fa'ala shay'an, wannan magana a Sheikh Muhammad Salihu kenan. Ya ce wanda ya aikata wani abu min zalika fa huwa asimun, yayi zunubi. Sawa'un fa'alahu mujamala, shin ya aikata ne dan ya daɗaɗa musu? Akwai to ka san ya za ka yi. Mai gidanmu fa, mai gidanmu, wannan mutumin ina samun kuɗi tare da shi. Shekaran nan na samu kuɗi sama da miliyan 10. Dole ne in kai masa buhun shinkafa, dole in siya masa akuya. Akwai wanda ni na sani, shi ya gaya min da bakinsa. Kwana biyu ya ban ganka bai ce wai ya shiga sufancin suwaye, ya je yana ɗan rarrabawa mutanensa, kwastomominsa, yana raba musu ɗan shinkafa da wasu abubuwa. Saboda duniya. Bal tusiruna. Duk wanda yayi wannan wai dan ya daɗaɗa musu, aw tawaddudan, ko dan yana son su, aw haya'an, ko dan kunya. Wala ya iya kure mutane ba, duk inda zaka faɗa malam ya kure. Aw haya'an, ai gaskiya wallahi na ji kunya ne. Duk wanda yayi wannan, aw li ghairi zalika, ko dan wani wannan, min al asbabi, na dalilai. Eh, kanin babana ne fa, wan babana ne fa, Ko babana ne fa, li'annahu min al-mudahanati fi dinillah, wannan magudi ne, baka yadda da addinin Allah ba. Wa min asbabi taqwiyati nufusul kuffar, kuma wannan yana ƙarfafa rayukansu, wa fakrihim bidinihim, yana sa su yi alfahari da addininsu. Wallahi al mas'ul, Allah muke roƙo an ya izzal islam wal muslimin, Allah ya ƙarfafi musulmai bidinihim da mene, wa yarzuquhum thabat, Allah ya azurta mu da tabbatuwa alaihi, wa yansuruhum, Allah ka ba mu nasara ala adaihim, a bisa abokan gabanmu. Innahu lalle Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne, azizun, kuma Allah mabuwaye ne. To shikenan, in kunne ya ji, saboda haka masu shirin za su je fiɗa, to a tuba. Masu shirin fitar da kaji, ka bari Kirsimetin ta wuce ka sayar, ka faɗi, ni na gaya ma Allah zai mayar maka. Wa man yattaqillaha wa yarzuquhum, Allah zai baka mafita. Mu dinga dauriya, mu fifita Allah akan kowa, kar mu fifita kuɗi akan Allah. Zamanin nan zamani ne na fifita kuɗi akan wa? Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ai ba wai ba a mu'amala da arne kwata-kwata ba, mu'amalan addini ne, amma ka siya ya siyar maka, wannan yayi. Amma yanzu da ka kiwata kaji, kaga ai kai mutum yayi ne dan season, bari mu zuba na season kamar yadda ake zuba na azumi, sai mutum kuma ya zuba na abi ba. Wa ta'awanu alal birri, ma kana sayar da abu yanzu misali mutum yana sayar da dawa, kaga ana giya da ita, sai wani arne ya zo ya ce a bashi dawa, sai ka sayar masa. Sai ya ce a bani dawa zan yi giya, sai ka ce ba na sayarwa ba. Kaga duk maganar dan bambancin kaɗan ne. To haka ne. To mai tambaya yana tambaya cewa misali ni ne nake aiki na direba, kafin na baka amsa, sai wani anne ya zo ya ce yana so na dinga jan shi. To a musulunci bai kamata ba, saboda yanzu na kaskantar da musulunci a gargashin kafirci, aiki na ne wannan, mallaka na. Amma na shiga soja ko ɗan sanda ko wani aiki, sai aka ce to zan dinga tuƙa mai gidana mai ranka za misali za ka dinga tuƙa captain ko group captain. To wani lokaci group captain musulmi, wani lokaci group captain arni mara addini ma kwata-kwata. To wannan aikinka ne ya jawo wannan, ba damuwa, ba kaskanci ba ne wannan. Amma kai ka kaskantar da kanka da kanka, to wannan an hana ka. To amma duk da cewa mai gidanka ne, ba zai ce kuma zo ka yi bautar gunki ko zo ka sha giya ko ɗaukan min giya ba, za ka ce a aiki na ba wannan.
Kamar yanzu ya ba da abinci a lokacin tunda suna tare da shi yana mai aiki, abinci suna
A ce ranka daidai, wannan na addinin ku ne yayi, ya faɗa, kar ya ji tsoron faɗa, ai na addini ne wannan. Wata kaza ba ka bani 500 na karɓa ba, wata kaza ba ka bani 2000, wannan ba na addini ba ne, amma wannan addini na ya hana ni. Ce to ai ni ban sani ba, zai ma fara bincike akan addini, wataƙila ma ya masa sanadiyar musulunci. Haka ne. To sai kai malam, ai sosai duk inda muke raba sadaka ina zaka ga ya zo wajen, amma musulmai mata da maza suna zuwa, balle ma almajirai su ji labari. Akwai mai zuwa ma wai dan ya iya brokin ɗin nan, ya tsaya a ƙofar coci yana "In the name of Jesus", waye waye, a bashi dan Jesus. Allah ka kare mu. Na'am. A ya kamata yanzu mai fige kaji kuma Daga jibi ko gobe ne ce to ni na tafi hutu, zan koma sai da tumatir don ciyar da iyalaina. Eh, tumatir ɗin ma yanzu haka wani ya yi odar kwando-kwando saboda siyarwa arna. Wannan duk taimaka musu, mutum ya daina wannan. Baka ji mun yi magana kan mai fiɗa ba? To da fiɗa da figa duk ɗaya ne ai. A shi mai fiɗa menene? Akwai wanda zai je idan ya tafi ranar Kirsimas sai dare zai taho da nama ya fi na 100,000 na anna. Allah ya kare mu. Na'am. Wasu mutane ne suna tare yanzu kamar mutanen Mango, sai ka samu gida ɗaya rabi musulmi rabi ba musulmi ba. To haka dai suke cakuɗa abun, sai ka rasa yanda za su yi, ko ma ba sa iya rabuwa. Kawai in sallah ta zo kawai a haɗu a yi, in shirme ya zo ma wannan suna buƙatan karantarwa. Lakum dinukum shine. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Wannan tambayar ka ta yi kyau, ba mu shigo da shi ba kuwa. Yanzu to zan iya karɓan kyauta ko na ba da kyauta wa arne dan yana bikin aure, yana aurar da yarsa ko shi yana aure? Sosai kuwa. Wannan ba addini ba ne. Za ka kyautata masa, zai kyautata maka. Wannan ba wani matsala. Shari'a ta yadda in ka je in ka yadda ma da yankansu. Ma'ana sun sai nama a kasuwa sai ka ci abincinsu. In baka yadda ba kuma ka sha fanta, ka ci wani abu. Wannan ya halatta. To malamai suna ƙarfafa wannan ɗin saboda mutane sun dilmiya ko mun dilmiya. Yanzu idan na ce maka ɗaurin aure na 12 ga watan Jumadal Ula, a'a, wannan yana so na zo kuwa Jumadal Ula kuma, saboda wancan ɗin ya rinjaye mu. Shi yasa malamai suke faɗan biyu, sai su faɗi na musulunci, sai su faɗa dan ana janyewa wancan ɗin, ana janyewa wancan ɗin har mu dawo kan namu. Mu daina kiran sunan gumaka. January gunki ne, February gunki ne, December gunki ne. Ka je ka yi googling ka gani. Sunan gumaka ne na mutanen Greek. Kaman wasan Olympic ne ai. Ana ganin kaman wasa ne na duniya, wasa ne na bautan gumaka ba. Amma tunda ba ma bincike, an mai da shi kaman wasa ne na duniya kawai. Amma an yi shi ne don girmama gumaka. Allah ka kare mu. Eh. Alaikum salam. Kullum ana son musulmi ya yi wa mutum abin da zai san addini daban, mu'amala ta rayuwa daban. Nan kai daɗe na karɓi na sallah ne domin na addini na ne, wannan kuma a rabawa masu addinan. Sai ce, "Ah, kai wannan irin musulunci ne da kai. Wane ya karɓa, limamin kuma ya karɓa zai gaya maka." Ce haka ne, ni yanzu na gano ranka daɗe, ina fatan ba za ka ɗauka rashin girmamawa ba ne. Ce no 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 no. Eh, zai je ya bincike kenan. To amma jin kunya ko jin nauyi shine malai ya ce kar mu yi wannan. Mu duba Allah, mu ji nauyin Allah, shi yafi kyau. Wa alaikum assalam. Wani mutum ne ya shiga lungun arna, ya ɗauke su a mashin, sai suka ce masa ya shirin Kirsimeti, ya ce a sun ga kuma yayi kama da to wannan yayi dan gudun wannan ba laifi. To shi ma wannan tunda yana aiki a wajejen arna, yana ganin sun fi dama biya. Ku masu tuƙi ai kuna ganin arna sun fi musulmi biya, ko ba haka ba? Shi yasa wani zai aski irin na arna, zai sa wando irin na arna, wani ma har cross. To kaga wannan babban masifa ne. To mutum ya je ya dinga hidimantar da kanshi ga arna, wannan shari'a ba ta so. To sai aka ce ga 500 kawo 300, sai ta ce, ya ce masa riƙe a mazaunin happy Christmas. To wannan ko ya karɓa dan tsoro, in ya zo sai ya sadaukar, shi ya fi masa. Eh, na'am, alaikum salam. Wani mutum ne yana cikin gudu da mota, sai ya ga kaman za a yi hatsari, Sai ya buɗe ƙofa sai ya fito, sai waccan mota da wannan sai suka haɗa shi suka matse shi. To waɗannan direbobi akwai azumi a kansu ko babu azumi a kansu? To wannan ya danganta da abin da hukumar Road Safety suka faɗa. Idan sun zo sun auna suka ce na gefen dama da na gefen hagu duk ba su da laifi, sun zo za su yi overtaking inda ya kamata, shi ne dai kawai ya ganganci ya fito, to babu azumi a kansu duka. Amma idan an gano na gefen dama shi ya matsi na hagun, da bai matse shi ba da wannan bai mutu ba, shi zai yi azumi. A'a, shi mai motan shi ya matsi wancan, da bai matse shi ba, wannan kaga sai hukuma su ne za su yi wannan bayani. To sai na biyu. Mai tambaya yana tambaya, idan mutum yana kwastoma na wani kamfani ko na wasu gurare, idan an zo ƙarshen shekarar nan ta Gregorian date, sukan ce to za su yi kyaututtuka wa kwastomominsu da suka fi musu ciniki. Wani a bashi mota, wani a bashi mashin, wani a bashi fridge. Wannan ya halatta a karɓa. Ai ba su jingina shi da addini ba, ba su ce za mu yi kyauta don Christmas ba, za mu yi kyauta don shekara ba, za mu yi kyauta ga wanda ya fi mana. Mutum zai karɓa wannan, ba wani damuwa wannan. Abin nuya haramun ne. Eh, ba ma na Kirsimeti ba, ko na shekarar musulunci ne ta zo, sai ya siya wata cewa ga wani murnar sabuwar shekara na musulunci, bid'a ne. Ku duba, ba na musulunci ma ba kenan. Babu kyau. Happy Islamic calendar, wannan duk haramun ne. Mutane kawai suna yi ne, baya da asali. Allah ya kare mu. Ɗan bidiya ba, amma dai ba malaman sunna ba. Ba maganan happy Islamic calendar day, babu happy new year ko happy Islamic new year. A babu wannan. Wannan duk kwaikwayon waye? Ba ruwanmu da wannan. Allah ya samu dace. Sai waye kuma kace? To, Masu Sirajuddin, mai tambaya yana tambaya wanda bacci ne yake warware alwala? Malami Ashmawi yake cewa dogon bacci mai nauyi ko a zaune ne ya warware alwala. Dogo mai nauyi ya warware alwala. Gajere mai nauyi ya warware alwala. Gajere mara nauyi bai warware alwala ba. Ka gane ko? Eh, sannan dogo mara nauyi dama huɗu ne. Dogo mara nauyi, wato kana ɗan jin abin da yake faruwa kenan, ana so mutum ya sake alwala. Guda biyu suna warware alwala, guda ɗaya baya warware alwala, guda ɗaya kuma dogo mai nauyi ya warwarewa, gajere mai nauyi, yawwa, dogo mara nauyi an so a sake alwala, gajere mara nauyi, yawwa, to shikenan, Allah ya sa mu dace.